Yau sai dai a mutu. Na rantse ma da girman Allah, duk wani mai sai da harkar data ta waya, in ba yana je na narka mai wuta a shagonsa ba.
Me yayi zafi haka?
Daga sa data jiya tanki, daga buɗe saƙon WhatsApp wai ta ƙare. Kawai in buɗe WhatsApp ɗina in duba saƙo, kawai ta ƙare.
Kai ma banda abinka, abokina. Ya za a yi ka tsaya ka ce wani wai ya riƙa tura ma data, bayan kai ma za ka iya zuwa ka sauke application ɗin nan, ka rijista, ka riƙa siya wa kanka, har kana sayarwa da wasu ma a farashi mai rahusa?
Ta yaya?
Ai ko yanzu zan gaya ma ta yaya. Barka da zuwa Golden Data Shop, inda muke sai da data a rahusa ga masu siya su yi amfani da ita ko kuma masu sara domin su sayarwa da wasu. Maza ku hanzarta sauke manhajar Golden Data Shop a wayoyin. Muna design din website na sai da data. Idan kuma kana da website kana so a riƙa baka sarin data, to muna ba da API mai sauƙi. Akwai damar airtime to cash idan an yi kuskuren saka katin waya yayi yawa. Muna da tsarin biyan kuɗin wuta, wato NEPA bill. Muna da tsarin kuma biyan exam fee, wato WAEC, NECO, JAMB da dai sauransu. Akwai cable subscription domin biyan kuɗin tashoshin kallon satellite. Kai, Golden Data babu kamar su a faɗin Najeriya. Maza ku hanzarta sauke manhajarsu da ke kan Play Store, wato Golden Data. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi lambobinsu kamar haka.